أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Kuɗubanmu ta yau wanda muka mata take "Wanzami baya son jarfa" lokaci. Wanzami baya son jarfa. Kamar yadda kowa ya sani, abadan gaskiya da karya ba su zuwa zama gindin inuwa ɗaya. Sunna da bid'a ba su zama gindin inuwa ɗaya. Kamar yadda shirka da tauhidi shi ma ba su zama gindin inuwa ɗaya. Wannan ya samo asali tun farkon addini, tun farkon duniya. Duk annabawan da aka turo haka akan wannan rashin jituwan shirka da tauhidi, sunna da bid'a, karya da gaskiya, wannan dama ba a shiri. Kuma har duniya ta tashi hakan za a tafi. In ka gun da aka shirya, to addini ya mutu a wuri, addini ta mutu a wurin. In ka ga an dai sun zauna gindin inuwa ɗaya, to addini ta mutu a wurin. Amma in addini na ɗan motsawa, tana ɗan shurawa, ba za su taɓa zama gindin inuwa ɗaya ba. Ɗaya sai ya yaƙi ɗaya, ɗaya sai ya fidda ɗaya. Wannan ka'ida ne kawai. Don haka, kamar misali, abubuwan da suka taso kwanan nan, wanda yanayin ƙarya da gaskiya ba su zama gindi ɗaya, a gindin inuwa ɗaya ba su zama. Kowa ya san yadda 'yan ɗarika suka dinga cin mutuncin malamai, amma baya damun mu, baya damun mu. Ba malamin da ba su ci mutuncinsa ba. Kai, duk abin da ka ga an yi, to Ahlus Sunna sun yi amfani da wannan aya ne, cewa da Allah ke faɗa, "Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum." Cewa wanda ya ketara muku iyaka, to kuma ku ketara masa. To tun da ka san ka ketara iyaka, to wani ya zo ya ketara maka, kai ma mene damuwanka? Menene na damuwanka? Bayan kai ka fara ketara masa, kai ne ka zamo albadi, to menene na damuwanka? Dai ya ketara maka, ya rama ne. Kuma ramawa izza ne. Fara abu shine tawaya, kaskanci. Ka fara yin abu, to zaka zama kaskantacce. Amma ramawa izza ne. Allah ma Qur'ani mai gaya mana, ya ce na yamkuru wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ai Allah bai ce shi yake farawa ba. Allah ya ce suna matukan makirci, Allah na mayar musu da makirci. Kawai suke fara, kaga izza ne, ɗaukaka mayarwa. Innahum yakiduna kaida wa akidu. Allah ce suna kulla kaidi iri-iri, sai muna mayar musu da kaidi. Kaga a sai mayarwa, ramawa izza ne. Shi yasa ga Allah ma ya yadda don ketara maka, a da sharɗi ba sai an ketara maka, ba wai ba ketara maka je ka ketara ba, a'a, sai an ketara maka kafin nan sai ka ketara wa mutum. Dole haka ne ka'ida. Shi yasa ma Allah ma da kansa, don saboda wannan ayan duk fa zauna lafiya ne ba. Mutum ya ji tsoron in ya ketara maka zaka ketara mishi, wallahi zai iya bari, wallahi zai iya bari.
Me yasa 'yan bandit suke tsoron 'yan banga? Abin da suke da shi suna da shi. In sun masu za su sukan su ma sukan kusan masu su ma'aiba. Duk fa a zauna lafiya ne. Shi yasa Allah ya tsara wannan addini ma ya hana musulmai zagin ababen bauta na mushrikai. Amma in ya zagi naka za ka rama kai ma. In ya zagi naka za ka rama. An gane? In ya zagi naka za ka rama. Shi yasa Allah yake cewa, "Wala tasubbu allazina yad'una min dunihi, min dunillah, fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmi." Allah yake, "Wala tasubbuna allazina yad'una min dunillah." Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Haka ne? Allah ya ce, "Kar ku yadda ku zagi abin bautan waɗansu da suke bautansu koma bayan Allah." Me dalila? Allah ya ce, "Fa yasubbullaha adwan bi ghairi ilmi." Za su zagi Allah. Za su zagi Allah. Kai ko Allah ne abin bautanka. Za su zagi Allah. Za su zagi Allah. Siro da sana'a na zagi, wallahi suka fara. Ko da zai muke caccakan su Inyasi su menene, waye kuru-kuru su waye. Duk wa'annan, wallahi ɗan ɗarika suka fara. Wallahi suka fara wannan abin kafin muka fara, kafin ma muna makaranta ma muke jin suke zagin malamanmu. Suke zagin malamanmu. Amma su kuma wanzami baya son jarfa, ba su kowa a zagi nasu, ya zai yi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun da ka taɓa na wani, Allah ya hana, ya ce kar ka taɓa wani ka zagi abin da yake buƙata, shi ma zai zagi wani abin da kai ma kake buƙata. Abin son ka da kake buƙata shi ma zai zaga, to kar ka zage shi, balle ya zagi abin son ka. ‘Yan ɗarika kun yi haka? Ba ku yi haka ba. Kun ci gaba da cin mutuncin malamai. Ba wanda bai san irin cin mutuncin da ‘yan ɗarika suka yi wa Sheikh Jafar farko. Suka zo suka yi wa Albani, kai cewa suke ma ɗan damfara. Wannan ɗan damfara Albani. Sheikh Jafar kuma wai ɗan ƙwaya. Muka shiru muka ce ba komi, lokaci zai zo mu ma. Faman i'tada alaikum, za mu ɗabbaka wannan aya. Aka zo na ƙarshe-ƙarshe nan, Dr. Idris, ba zagin da ba su yi wa wannan bawan Allah. Kuma duk wannan malamai suna da ɗalibai kamar yadda su malaman su ke da ɗalibai. Suna da mabiya kamar yadda malaman su ke da mabiya. In a ce za a yi karau ne, wallahi ba su karau da ɗaliban waɗannan malaman ba. Wallahi ko da wasa Allah ba za su fara ba. Su nawa ne 'yan ɗarika? Ba da buguzuma suke cin wannan ma'aikatan gwamnati 'yan boko su suke cin buguzuma kan 'yan siyasa ma kawai. 'Yan siyasa suke cin buguzuma, su nawa ne? Ba su da yawa. Amma suna wani irin cin buguzum wa 'yan siyasa, shi yasa suke razana. Ganin siyasa ya gama razana, ya ɗauka hakan ne da gaske, suna da yawa, ba wani yawa. Wallahi ba su da yawa. Yanzu a ce a buga ɗaliban wannan malamai da su ne, wallahi ba za su kai labari ba. Wallahi ba za su kai labari. Wallahi wani ma zai rasa wa zai kama. Wa zai kama a bugu da shi. Ba irin cin mutuncin da ba su yi ba. A'a, yana wuta ne, ya mutu mushe, Yana kaza, yana kaza. Duk da fa wa'annan malaman gaba ɗayansu guda uku, ba wanda bai tabbata shaida a karara sun cika da kalmar shahada ba, dukkansu guda uku. Kuma duk rana ɗaya, ranan da su ma kan sun tabbatar in an mutu a ranar akwai rahaman Allah, matukan mutum na da imani. Amma suka dinga gaya musu irin ‘yan wuta ne, ‘yan damfara ne, a'a, ‘yan ƙwaya ne, ‘yan kowane irin mummunan abu, wallahi da gaya musu. Muka ce to ba komi, mu ma lokaci zai zo. A na dakta ma ka cewa muka yi lallai ai ga an yi ɗan ɗarika ya abin a Bauchi aka surota a Najeriya, a Bauchi aka surota a ɗarika. Don ra'asul jarima shi assasa wannan bid'a, ya assasa musu. Don tun Sheikh Abubakar Gumi rahimahullah yana raye, ra'asul jarima ke cin mutunci wannan bawan Allah, bai taba kula shi. Ra'asul jarima shi ya fara masu, shi ya fara masu. Ko bayan in sun mutu kuma ya dawo yana yabon su. Dama ai gaba gaba ake. To su suka ɗauka na yanzu kuma ai kan maulidi ne. Da maulidi ba haka ake yin ta ba, amma ta yi gaba gaba, tana canzawa. Na nan gaba sai ba irin na yanzu za gani ba ma nan gaba. Amma wai har yau a ce wai kun kama wani ɗalibi ya yi maganganu, kun kama, kun sa shi an kulle, kun sa shi an kulle shi. To amma in dai kuna da gaskiya, da ayan Allah za ku ɗabbaka. In kuna so a zauna kuma lafiya, kuna son zaman lafiya ta ɗore, don adalci ne ke kawo zaman lafiya ta ɗore. Da ya ku bi maganan Allah, inda Allah yake cewa walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Kuna da rayuwa mai daɗi, rayuwa na kwanciyar hankali, ba tashin hankali, rayuwa na wanda kusan irin lokacin sahabbai kawai. Matukai, amma da sharadi, idan har kuna ramuwa, in wannan ya abu a rama, wannan ya yi a rama, wannan ya kashe mutum a kashe shi, wannan ya yanke kunne mutum a yanke, wannan hanci a cire, wannan hakori a cire, hannu a cire, in kafa ne ya cire wani a cire, in zubar da jinin wani a zubar. Amma ai hukuma ne ke yi tabbas. To da ya duba, tunda ramuwa ne, shin rama ya yi ko kuma me, ko shi ya fara? Kuma wannan ya kai ga cire abu na jikin mutum, wannan shine hukuma. Amma ya kasance magana ne, kaga zai dawo faman i'tada alaikum. Amma kun kai karansa, wallahi wannan ba za ta bulle da ku ba, wannan hanya Allah ba za ta bulle da ku ba, ba za ta bulle da ku ba. Hasali sai dai ya zamo nan gaba bala'i wa Najeriya. Dai zai zama kowa zai dinga kaiwa, duk da dai yanzu mun zamo ‘ya'yan bora ne, ‘ya'yan bora muka zamo gaba ɗaya yanzu. Bayan da za ka yi ka kai kara ɗan bidi'a, ɗan ɗarika, ka ga an ɗau mataki a kai, a'a. Kuma amma ya kai nashi za a ɗau mataki. Ka duba me wani irin abu ne ba su mana a Bauchin. Wannan 'yan iska guda uku na wayan yara, 'yan iskan yara guda uku na Bauchi, me ba su faɗa ba akan wani malamai guda uku? Gwamnatin tana nan tana ji. Amma ku sani fa, gwamnati adalci, jami'an tsaro adalci wallahi ke kawo zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Wallahi adalci ke kawo zaman lafiya a duniya. Duk gunda aka ce adalci ya kare, To wallahi fa shikenan. Kawai wani abubuwan da ke faruwa a Najeriya ba rashin adalci ba ne? Kowanne na kuka rashin adalci ne. Kai, 'yan Boko Haram da ya ƙi karewa har yau, wallahi rashin adalci ne na malamai da 'yan siyasa ne. Ko ma kama wannan yaro, ai rashin adalci ne na malamai da kuma 'yan siyasa, gwamnati kenan, jami'an tsaro kenan. Don an faɗi, in na faɗi ɗaya, to sawayen nan gaba ɗaya suna layi ne kawai. Malamai wanda ke dab da gwamnati suka dinga ba da hura wuta a kama shi kawai, ba wani batun zama. Har malamai har da sunna fa, da yake ka san wani matsalan da muke fama da shi a Najeriya, wani jarrabawa. Yawanci malamai ahalin sunna, wallahi yawanci da wanda kake suke wani abubuwa yanzu, wallahi ɗaliban 'yan bid'a ne. A wurin 'yan bid'a suke karatu, kuma environment tana tasiri. Wallahi da bid'a ba yanda zai yi, in ba ka sake zama gaban malami ne na sunna ya maka wani body work ba, a'a, wallahi dole an dinga samun wani matsalar da muke gani a Najeriya. Wallahi to matsalan kenan, yawanci ma a gaban 'yan bid'a suke karatu. Dan Allah daga yau ka auna mana wani malami. Me yasa za ga 'yan matasa matasa yawa yau za ga suna ƙoƙarin tsayi da gaskiya, amma wanda suka dan girma, wanda lokacin su ne farko farkon sunna, za ga duk a gaban 'yan bid'a suke karatu. Kuma Larabawa na cewa kal murabbi yakunu murabba. Duk yanda suke wannan sunnan da a sama suka ɗauke ta, suna da ilimi, ba a cikinta suke ilimin ba, sai ya zama abin da da suke ilimi a cikinta na masu tasiri har yanzu, na masu tasiri. Sauran suka haɗa kai, shi da ba wuya ga sun haɗa kai, dama a wurinsu suka yi karatu. Ire-iren mu ya matasa na yanzu, mu ne ba gabansu muka yi karatu ba, abin su ba zai mana tasiri ba. In ka sami irin wanda ta masa tasiri, to ɗan kwaɗayi ne. Su ma ana samun ɗaya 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 ɗaya, to wannan fitattu ne dama na Allah baya kada duk lalacewan al'umma. Aiki za ka dinga gani ɗaya ne, masu ƙaryan sunnan da yan bidiya za ga aikinsu ya zama iri ɗaya, maganganunsu da ayyukansu, wasu ayyukansu za ga iri ɗaya ne, balle an sami irin wannan matsalolin, to za ga iri ɗaya, haɗuwa ma suke yi, haɗuwa ma suke yi. Ba sun ce suna Supreme Council ba? Ai sun ce suna Supreme Council, saboda haka tare suke maganganu, suke komai a Supreme Council. Zamanin manzo Allah ba mu san Supreme Council ba, a haɗa arna da musulmai. Wallahi zamanin manzo Allah ba mu san shi ba. To a Bauchi haka suka haɗu, suka ce a afka dakta shi ɗaya dinga batun mukabala, mukabala da Malam Yusuf, Muhammad Yusuf. Kuma aka kibin na dakta, aka bi na wa'annan ne suka burma gwamnati, aka auka masu. Ba Bauchi aka fara auka musu ba? Da aka auka musu, ina ta amsa? Maiduguri ta amsa. Kuma da ta amsa kuma ba a yi a hankali ba, ya kama shugaban sai aka kashe shi. Wannan ma ka'idan duniya ba a kashe shugaba irin wannan abin nan. Saboda in baya nan, wallahi barnan da za a yi ba mai tare su. Amma yana na a hannu, in wani abu za a yi sa shi ya fito ya tare su. Yanzu kana ko El-Zakzaky da an kashe shi, kana ga da ba a yi durin ba a kasan nan? Da ma ta yi ana kan yi har yanzu, wata sabuwa da sa sake bullowa. To alhamdulillah sun ɗau darasi, sun ɗau darasi. In ba don darasi ne suka ɗauka a baya ba, wallahi da sun kashe Zakzaky. Kuma gida muna cikin wata sabuwar Boko Haram ɗin aidan. Don rashin adalci, mabiya ba su ɗauka wanda a ce malamin su, ɗalibi bai zai iya sai da ransa akan malamin su. Da aka kashe Muhammad Yusuf, shi abu ya lalace, ba mai ce musu yi, ba mai ce su bari. Shi kenan muke fama da wannan matsala har yau. Har yau muke fama da wannan matsala ne. Da haka, wayannan 'yan ɗarika, wannan hanya da kuka ɗauko ba za ta ɓulle ba. Gwamnati, wannan rashin adalci da ake gwadawa, ka duba lokacin da aka yi wannan na dakta, ba ashar da ba su dinga yi ba, ashar fa na fitan hankali.
Wallahi ba wanda ya ce zai kama, za a kama wani. Kai, amma kai karan wasu a nan Bauchi, amma ba a ce komai a kai ba. Sai Malam Yusuf mai Ta'alim Online TV din har yanzu yana rikici akai, ya ce mushriki. Su me ba su faɗa ba? Me ba su faɗa ba na zagi? Wai har wanda fa ya irin zagi ne da ke ce ai arne ne, mushe ne, ya mutu ne a banza, ne yake zuwa ya ce wa Ofotoro, wani malami daga Maiduguri, wai da gwamnati da wannan bai dace kwana gidansa ba. Duk ya ce rasul jarima lallai mutumin banza ne, iyakan take mutumin banza fa. Bai ce dan wuta, bai ce dan kaza da suka faɗa a wuta ne, ya mutu mushe, ya mutu banza, Dr. Jaki ne, kaza kaza, ba munanan magana ba su yi ba. Amma ba duk wallahi ga shi internet, amma ko ba su gani ba ne? Shi ba malami ba ne? Wayancan su ne malamai masu ɗalibai, shi ba malami ba ne, ba da ɗalibai ne? Gwamnati zan fa tafiya in ta yi tafiya nan gaba ana haka wa irin wannan malamai, wayannan ɗalibai, ana ba da gata wa ɗaya gefe, wallahi za ta je ta kure, wallahi za ta je ta kure. Shi yasa muke ga ɗarika hanyar nan ba za ta bulle ba, ba za ta bulle ba. Duk bacin mutuncin da ba a yi ba wa dakta, amma dakta bai taɓa ɗaga wai tinkaran wai ya kai kara ba, wallahi. Wala bai taɓa tinkaran zai kai kara ba. Amma yau don kawai Rasul Jarima ya mutu, hukuma fa ba na 'yan sanda ba an yi ne an kirkiro ta don 'yan ɗarika ba ne, an kirkiro ta ne wa 'yan Najeriya gaba ɗaya, wa 'yan Najeriya ne gaba ɗaya, ba wa 'yan ɗarika aka kirkiro ta ba, ba wa 'yan ɗarika suke aiki ba, ba 'yan ɗarika ke masu salari ba. Ya kamata su kasance adilai. Kuma duk abin da mutum ya yi a nan, wallahi zai tarar a kiyama. Kai adalci, wallahi za gani a kwaryanka a kiyama. Daga nan duniya wallahi Allah sai ya fara gwada maka. Don kana zalunci, wallahi mutum ya ce maka Allah isa kadai, wallahi kuma sai Allah ya gwada maka shi ishishe ne, sai Allah ya gwada maka lallai ya isa ne. Manzo Allah ya ce ba ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, ittaqu da'awatul mazlum fa inna bainahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. Allah, ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Amma kullum ana cikin zaluntar mu ko da yaushe, kuma wallahi ba za mu bar addu'a ba, wallahi ba za mu bar munanan addu'a ba ga duk wanda ya zalunce mu. Kafin fa za a je a wuce wurin addu'a, wallahi za a kai lokacin da mutum ba zai taɓa jin tsoro ba. Inda riƙa sun zama abin nan kawai gaba da duk abu ya haɗa ka da su shikenan, kai ka zama wani iri, sai ka zama wani iri saboda Allah. Akwai wani mu gani ba ne, ni na sa fa aka je aka ɗauko min ɗan sanda a laifi fa an mana impersonation ne, impersonation. Mai laifi, mai laifi aka tafi da shi ba, ni na bi baya kawai, ni na je na shiga bayan kanta, ni na je na shiga bayan kanta. Shi wanda ya laifi ya yi free abin shi, ko ba ta lokaci ya bai ya wurin ba, bai ma jima ba. Kai ta kama ma da dole ne ya sake ne DPO a lokacin ko aikinsa ya ga sigila daga sama baya, DPO baya kai magari ba kai dare ya zauna, wai yana tsoron yan ɗarika. In zauna dan Allah haƙuri ya bani, dan Allah in yi haƙuri sai ɗan wuri ya duhu, saboda kar a ga fita na za su daga masu hankali. Dan Allah ka ji fa, ɗan ɗarika ne suke akwai daga bayan muka fara ba mun taba kai na kulle, wallahi zanga zanga suka je police da aka buɗe shi. Ka ji ba sabaragen goyon bayan su kawai.
To haka ma abin ba sai ba da su ba ne kawai, har ya wuce ko ina ma ne. To mu ka ba mu da wakilai ne gaba ɗaya, gaba ɗaya ne kawai a cikin abin nan ba mu da wakilai. Subhanallah. Wallahi, 'yan ɗarika, mu gaya muku sako da babban baki, wannan hanyar ba za ta ɓulle ba. In muka ɗau wannan hanya, wallahi bakinku sai ya rufu. Ni da ba ku ya karatu, ba ku ya jan baki a hadisai ku fassara wa al'umma, zage-zage ne in kun zauna a midiya. In kun zauna a midiya, to a gaya mu ɗan ɗarika, a ce ga majalisin wani ɗan ɗarika, a gaya mana, especially wannan 'yan iska guda uku da Bauchi, a gaya mana majalis nasu. Me yasa ba za ka karatun su ba a midiya ɗin, sai dai ga lacca? Sun zama 'yan TikTok. To wallahi ba za ta ɓulle ba. Kuma ita gwamnati muna mata albishir, ta dinga duba baya, ta ɗau izina da abubuwan da ya faru a baya ta gyara. In ba haka ba, wallahi ko bayanmu, wallahi wannan abu ba za ta ɗore ba, wallahi ba ta ɗore ba. In mun jure, wallahi na bayanmu ba za su jure ba, wallahi ba za su jure ba. Wani gefe makami a ci gaba da bugawa, tunda bugawa shi zai ba su daman ɗeban arzikin ƙasan. To wallahi muna gargaɗi wa hukuma ta tsai da adalci, ta tsai da adalci. Mu dai muna addu'a kuma daga ƙarshe, kafin mu je maudu'i na gaba, duk wanda ke da hannu a wajen cutar da ahalus sunna don yayi magana akan ra'asul jarima ya mutu, ya Allah ka wulakanta shi, ya Allah ka tozarta shi. Yadda ya kama wannan bawan Allah Yusuf Ismail, ya Allah ka kama su. Yadda suka riƙe shi, ya Allah ka riƙe mana su. Yadda suka tozarta shi, ya Allah ka tozarta mana su, ya Allah, duk wanda yake da hannu a ciki. Na gaba shine ahlus sunna. Dama dole a yi haƙuri, haka sunna ta gada a kowane zamani. An yi wa su Imam Malik, an buge Imam Malik har hannunsa ya zama ba ya ɗagawa ya ɗora hannu haka, ya sake hannu a sallah. Shine wasu suka sa ‘yan bid'a suka sami dama, har da ‘yan gargajiyan Jos ba suka sami dama wa sake hannu dangangan a sallah. Kaga mutum kamar wani gawa ne aka mikar da shi. Kasan gawa haka ake mikar da hannun dole ai, kamar gawa ne ya tsaya kawai abin shi. Ba za ma gane ya sallah ba ma alamar kushu'i, kamar yana ganin wata ya tsaya zangangan kawai da hannun shi hakan nan kawai abin shi. Imam Ahmad shi ma an wulakanta shi, har aka wata da ba ana yawo da shi. Su Ibn Taymiyyah maka suna a fursa suka mutu. Imam Bukhari ba wulakancin da bai sha ba. Imam Bukhari, wallahi ka kan tarihinsa, wallahi sai ka zubar da kwalla, wulakancin da ya sha. Kuma wannan dan jarrabawa ne. Allah na jarraban bayinsa na gari. Mu jure, mu yi haƙuri ɗin, mu jure, mu yi haƙuri. Gaskiyan da ya zama sai mun faɗa. Mu ɗauki wannan aya da Allah ba mu labari, Annabi Lukman yana wa'azi wa ɗansa: "Wasbir ala ma asabaka wa zalika min azmil umur, wanha anil munkar wa amur bil ma'ruf wanha anil munkar." Yace kai hani da mummunan aiki, kai umurni da aiki kyakkyawan aiki. Yace amma fa wasbir ala ma asabaka, amma kai haƙuri fa da abin zai faru da kai. In da za ka ce ayi kaza, a bar kaza, ayi kaza na da kyau, abu kaza bid'a ne, abu kaza shirka ne, to kai haƙuri da abubuwan da su faru da kai. Akwai abubuwa masu yawan gaske da yawa za su faru da kai. Manzo Allah ya ce kai haƙuri. Annabi kuma yake gaya wa ɗansa. To da'awa shi dai akwai kaya a hanyar da'awa. Dole sai ka gamu da abubuwa, sai dai ka yi haƙuri. Sai dai ba zai yiwu ka yi haƙuri ba, tunda zalunci ta yi over. Dole wani abin sai ka tashi ka zage, ka kwaci ‘yancinka.
Especially wani abu da ke faruwa a Najeriya, a ce ya ci gaba, wallahi nan gaba wallahi za a nemi kanka sannan a kasa ganewa. Saboda rashin adalci ne ko ta ina ya yi yawa, ko ta wani gefe ka duba ga rashin adalci. Kuma haka masu da'awa, kar ya sabbaba wai ya kashe mutum jiki ya ce wai ba zai faɗi gaskiya ba. A'a, wallahi kar mutum ya dai wannan tunani. Hakan ma shi ke gwada kana kan daidai. Wallahi hakan shi ke gwada mana kana kan daidai. Don wani wulakanci ko ne ba manzo Allah hadisi gaya mana ya ce ba, ya ce duk kar wani wala yanhauna rajulan haibatun nas, kar wani mutum irin barazanan wasu mutane ko ɗaurewa ko kullewa ko duka ko a hana shi mukami ko a ba shi kuɗi ko dukkan wani abu na mutane, haibatun nas, ya hana ku faɗan wannan gaskiya ɗin. An ya kula bi haƙƙin, mutum ya faɗi gaskiyan kawai. Iza alimahu, idan har ya san abin gaskiya ne to ya faɗe ta. Masu da'awa, dan Allah ai haƙuri kuma a ci gaba da faɗan gaskiya ɗin. Kar wannan wallahi ne bai taɓa razana ne ba. Duk mai yin fa shi ma zai zo ya kaskanta. Wallahi ba jima ba daɗe zai kaskanta. Wallahi baya zama aya ne, amma kamar masu ɗamara wallahi kan su ɗau izina a baya, abubuwan da ke faruwa a baya, waɗanda suka yi zalunci ina suke yanzu? Wai ina suke yanzu? Wallahi ba su nan. In ma suna nan, wallahi sun zama a wulakance. Za gansu wallahi rayuwarsu a wulakance, za ga rayuwarsu a wulakance. Amma ba zai zo musu izina ba. A yi ta muku addu'a, kuna kamar bata karɓo ko a muku addu'a ku ga abu yanzu yanzu sai yanzu magani yanzu. A kalla, mu wallahi musulmai mun imani, in mun yi addu'a za ta yi kai wani tsawon shekaru ta yadda baka tsammani, baka tattan Allah ya kama ka da shi, Allah ya kama ka da shi. Amma mun yi imani cewa Allah na amsa addu'ar mu. Annabi Musa shekara ne addu'a kafin Allah ya karɓa? 40 kafin Allah ya karɓi addu'a. Kuna rayen Allah zai kai sai ka bar aikin. A yau abin da ke faruwa kenan, an ya zo musu izina, sai ka bar aikin sai ga abin ya faru a kai kanka, ka zama wani iri, kana ta kada garaya, kana ta kada garaya, ba za ka yi hannunka ya zauna haka mai kyau irin na al'umma. A'a, saboda da ka yi zalunci, ka zalunci al'umma. Eh, da wanda ka fi kaurin suna ma lokacin kamar kwasto ne a Bauchi lokaci, wala ya ga mutum ya gini ya ga yanki jiki ya mutu. A ga ya hau bishiya zai je maka kan bishiya, saboda hakkin al'umma kawai da ke kansu. To yanzu su ma sun ga ba su zama aya ba yanzu. Wala ga wanda suka zama aya ba su kama mutane, wala suka zama aya yanzu. Ba kai kake min sofi yan sanda sun zo ta'aziyya wannan a jaje ne wa duk gaba ɗaya sai aka taru wannan kallo. Ba tsayayye mai kyau haka na a cikin su, daga mai haka ne sai abin da ya gaba ɗaya dai ga shaka taru, kuma su ake kallo, kuma suka zama abin kallo. Ƙungiyar yan pensioners nasu. Ka duba mana irin wannan al'amari. Ba zai zama musu izina ba dan Allah, kuma wallahi baya zama izina, wallahi baya zama musu izina. Zalunci ba ta ɗorewa. Abu na ƙarshe kenan, Ahlus sunna su yi haƙuri. Wannan dama da'awa na suna da ya ɗauka a kansa, dole akwai wulakanci, akwai wahala. Ba hanya ne mai ke ɗauka ba kaman kwalta, hanya ne mai kaya. In ka ji kaya baya so kanka hanyar ma, to baka ɗau hanyar ba ne, ka yi kuskuren hanyar, ka saki hanyar, ko ma ka lalumo hanyar ka ɗauke ta. Kana ɗaukan hanyar, wallahi ka dinga gamuwa da kayoyi masu riƙe ma fatan jikin, irin lankwasassun nan ne, banda na kafa fa. Wannan ka zo kucewa jikinsa ma kawai ga maka lama ya makalu a jikin fatan ka, sai ya cire, ko ba zai fita ba sai ya cire fatan, iya inda ya kama sai ya cire.
Ko baka san irin kayan ba? To dole ana tafi da cikin irin wayannan. Ba tafiyan daɗi ba ne, wallahi ba tafiyan daɗi ba ne, amma gaskiya dole sai an faɗe ta. Da suka kama shi, an daina ne? An daina ne? Abin da ya faɗan an daina faɗa ne? Kuma wai shi ɗaya faɗi wannan magana, kalmar shi ɗaya ya faɗa, me yasa ba a kama sauran ba? Wallahi hukuma su dinga yi adalci, su san hukuma na kowa ne, da hakokinmu ake biyan ku salari, kuma yadda yaddanmu har ma muna ihu, 'yan Najeriya ihu ma a sake kara jami'an tsaro sun yi kaɗan, kuma da hakokinmu ne. Amma ko ya kasance da zalunci, bayan Allah na gaya mana ko da ɗan uwanka ne ya kasance ka faɗi gaskiya kansa, balle ka san shine mai laifi saboda ɗan akidanka ne, sai ku yi adalci. Aka ƙwace rayuwar. Kun ji abin da suka faɗa a mutuwan malamin wannan da aka cika ci a kama, me aka yi? Sai ku duba me aka yi. To don shi ma ya faɗa, sai dai a sa a zama a ce to a daina. Kaga abin da suka yi wannan ramako ne suka yi da kuka fara. In ba ku so ku daina. Shi yasa to in muna bin addinin Allah fa, wallahi zai zamo muna cikin nutsuwa ne. Wallahi za mu muna cikin nutsuwa ne, ba tashin hankali, ba komai. Faman i'tada alaikum da alkisas wani biyo na ayi, wallahi za kowa an mun zauna mai kyau, amma ba za a yi ba, ba kisasi, ba ramuwa, ba ramuwa. Wani ba zai ma ta'addanci karama, kai da karama sai a kama ka. Shi ne da farkon ba za masa komai ba. Wannan adalci ne? Wallahi rashin adalci ba ta ɗorewa. In ma suna gani kamar da bullewa yanzu da hukuma ɗin da yan ɗarikan, wallahi ba za ta bulle ba, wallahi ba za ta bulle ba wannan hanya. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Duk wanda yana da so ya cutar da duk wani ahalin sunna a Najeriya, ya Allah ka karya mana shi. Ya Allah ka riga cutar da shi kafin nan. Ya Allah ka ɗora masa bala'i. Ya Allah ka ɗora masa wata musiba da zai rasa ina ne kansa, ya kasa gane kansa ma gabansa da bayansa. Ya Allah ka ɗora masa fitinan da ba zai iya ɗauka ma. Ya Allah, ya Allah ka masa wani jarraba wanda aka yi wa Fir'auna. Ya Allah, duk wanda ke da hannu wajen cutar da ahalin sunna akan yan bid'a, akan yan dariƙa, ya Allah ka magance mana shi. Ya Allah ka ɗora masa musiba da bala'i. Ya Allah, yadda suke kama ahalin suna ɗaure kaɗan ba, amma yan bid'a ba a ɗaure, ya Allah ka ɗaure mana su. Ya Allah ka sa ɗaure ma ya zama ɗaurin goro, ka masu ɗaurin goro. Allah kai ka san irin ɗaurin za ka masu, ya Allah ka masu. Ya Allah ka isar mana mu, mu da ba mu ya ce komai, ya Allah ka isar mana. Mu ma ba za mu daina faɗan gaskiya ran da aka kama mu, Allah ya isar mana mu ma. Don gaskiya, don kamu, wallahi ba za mu daina faɗan gaskiya ba. Wallahi don kamu, wallahi gaskiya ba za mu daina faɗan ta ba. Kamun da muke tsoro wallahi shine kamun Allah. Kamun Allah kadai wallahi shi muke tsoro. Amma kamun bil adam me za ka mu? Iyaka ta taka wahalar da ni, zafi ya fi ƙarfin zuciya na ta fita ta bar muku gawa, ba shi kenan ba. Kai ka tabbata a duniya mu gani. In ka azabtar da ni yayi yawa, ran da ta fita. Ba azaban ba kiyama ba ne muke, balle ka ce duk azaba ina nan a raye, ba haka ba ne. Kaman azaba yawa ran za ta fita, ba shi kenan ba. Kai ka tabbata a duniya, ko kuma ka ci gaba da azabtar da gawa. Amma akan gaskiya wallahi ɗauri ba mu shakkan. Shi tun lokacin nace ne ban ce komai ba, sun wadatar. A nan huɗu ba nan nace irin wannan duk da suka yi suna goyi bayan su daidai ne, don ramawa ne. Fa man ita da alaikum, ayan Allah suka dabbaka. Amma ni nace ba zan gaya musu ba, don sai jakanci, ni ba zan yi ba, ni ba zan yi ba. Amma ba mu rasa abin za mu faɗa ba ne. Abin suka bara na cin mu, mu muna kan addu'o'i har gobe. Irin wani addu'o'i mun ci gaba da al'umma na ce amin amin, mala'iku na ce amin amin, aljanun da suka zo sallah da suna ce amin. Sai mu gani. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Ya Allah ka ji kayin magabatanmu. Ya Allah mu da muke raye ka ji kayin mu. Ya Allah, ya Allah, duk jarrabawan da kamar ka ba mu ikon ɗaukanta. Kar ka mana jarrabawan da ya fi ƙarfin imanin mu ya Allah.
Ya Allah, duk wanda ke nufanmu da wani abu, ya Allah, ka yanke mana shi kafin ya iske mu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu.